An harbe tsohon kansila kan zargin sata akwati a jihar Kano. Rahotanni na nuna cewa an harbe wani tsohon kansila bisa zargin satan akwati. Lamarin ya faru ne dai a yayin da ake gudanar da zaɓen gwamna da na 'yan majalisar dokokin jiha a ranar Asabar ɗin nan. Rahotannin sun ce sojoji ne da suka harbe Ibrahim na Kuzama, tsohon kansila ne a mazaɓar Getso da ke ƙaramar hukumar Gwarzo. Sai dai kawo yanzu da rundunar sojojin Najeriya ba ta kai ga fitar da sanarwa kan lamarin ba. Wani makusancin mamacin ya ce tun dai aka jana'izarsa a mahaifarsa ta Getso. Makusancin ya ce suna cikin jimamin rashin Ibrahim ɗin. Don haka babu wani bayani da zai ƙara. Ibrahim na Kuzama da ya rasu ne da ya bar mata biyu da 'ya'ya shida.